Annabi ne zaɓina, shi ne zaɓina, ya ɗa muradin raina, yana kishina ni dai.
Mu ma annabi ne zaɓin mu, shi ne zaɓin mu, ya ɗa muradin ranmu, yana kishin mu mu ma.
Sunana Sabiu Adamu Aliyu Magatakardan Ifira, wanda aka fi sani da SB Abasu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ɗan garin Ifira Gwazaye New International Airport Kaduna ne. An haife ni a Ifira, ina zaune a Gwazaye wanda take a New Airport International Airport Kaduna. Alhamdulillah, gaskiya an samu ci gaba sosai, kuma a yanda muka tsinci kanmu a cikin wannan lamari na yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Dalili saboda mun fara yin abun ne kamar da wasa haka, da wasa, sai kuma abun yana ta ƙara girma, yana ta ƙara girma. So kuma ana ganin ci gaba sosai. Wannan dalilin ya sa sai dai mu ce kawai alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ya kasance tun ina firamare, abin yana cikin zuciya na. Kamar misali wannan ƙasida haka da wata takan zo kamar a yi waƙan soyayya haka. So idan na ji kamar irin waƙan soyayya, so nakan ji a'a, to ai wannan waƙan soyayyan ba abun da ya dace da ya fi a ce wannan baitoci da ake na soyayya ba wanda ya dace a wannan baitoci da ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam. So shine yasa sai na ji ra'ayina ya zo mun, sai kasance ma idan zan yi wannan ƙasida ba lalai ma wani lokaci sai na rubuta ba. Nakan ji abu ya zo min kawai lokaci ɗaya, da ya zo min ni kuma sai na yi ƙoƙarin riƙe shi cikin yardan Ubangiji, sai na je kuma sai na aiwatar da shi, sai kuma sai a samu nasara a ciki, alhamdulillah. Gaskiya dai kam waƙa zan ce a gidanmu dai waƙa ne na gada ne, sabida akwai wani ƙanin babana wanda yana harkan waƙa haka. To amma ka san waƙa ya danganta wuri-wuri kala-kala kuma. Akwai waƙan soyayya, akwai waƙan sarakuna, akwai waƙan kuma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. So yana ɗan irin waƙa kamar irin na sarakuna haka. Da cikin ikon Allah mu ma sai muka ɗan fara, in akan ɗan yi, mu ɗan yi kamar na biki haka, mutane su ɗan kira mu mu zo a yi waƙan biki. Sannan mukan ɗan yi ko da ita ma irin waƙan soyayya ne haka. Sannan sai mu zo shi kuma mukan zo mu yi waƙan yabo shi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To cikin ikon Allah dai a dai tafiyan wanda aka fi, wanda Ubangiji ya ɗan fi ba mu ƙarfin gwiwa a kan shi shine yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake insha Allah.
To me ya ja hankalinka ka fi mayar da hankali akan waƙoƙin yabo?
Eh, abin da ya jawo hankali na, na yi duba da shi yabo in aka ce maka na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, so babu wani waƙa ko kuma yabo da za ka yi har ka burge wani da ya wuci face shi. To wannan dalilin ya sa sai ra'ayina ya zo a in dinga yi wa Annabi hidima da abin da ke hannuna da abin da ke cikin zuciyana da baiwan da kuma Allah ya bani. Babu wani sarewa. Shine dalilin ya sa ni kuma Allah ya sa sai na karkata a ɓangaren yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To a waƙoƙinka wa kake koyi da shi? Duba da cewa musamman waɗanda suke waƙoƙi a wannan zamanin za ka ga akwai waɗanda suke duba a matsayin madubi, a matsayin waɗanda suke koyon abubuwan da suke yi. Akwai ɓangaren da ka fi karkata ne a irin waƙoƙin da ake na yabo, ko dai kai ka fito da sabon salo ne wanda wataƙila babu shi ma a ƙasar Najeriya baki ɗaya?
Eh to gaskiya tun asali na ɗan fi karkata ta ɓangaren juya yabo. Kamar irin in na ji wani waƙa haka sai na juya shi ya koma a yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ɗan yin normal yabo, ba wai bana yi ba, ina yi. Amma gaskiya na ɗan fi samun ƙarfi ta nan ɓarayin.
Na juya yabo, na juya waƙa ta koma yabo ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kimanin shekara nawa da fara waƙan nan?
Eh, gaskiya yanzu da fara yin waƙa na zan kai kimanin shekara 12 haka zuwa 13 ina harkan waƙa.
To kana da ubangida?
Eh, a harkan waƙa ina da ubangida.
Wane ne ubangidanka?
Ubangidana shine wanda aka fi sani da Anas BRK. Yauwa, shine ainihin ubangidana wanda gaskiya ba abin da za mu ce a tsakanina da shi sai dai in ce alhamdulillah. Saboda tun kafin wannan lokacin idan muka zo za mu yi waƙa, shi producer ne kuma shi ma mawaƙi ne. To idan za mu zo mu yi waƙa, akwai gyaran da yakan yi ƙoƙarin ya gyara mana, akwai salon da yakan yi ƙoƙarin ya sa mana domin abin ya tafi yanda ake so, kuma ana samun nasara, alhamdulillah.
A wannan shekaru da ka kwashe kana wannan waƙoƙi na yabon Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi waƙoƙi kimanin guda nawa a cikin waɗannan waƙoƙin da ka yi?
Gaskiya yanzu idan na ce maka ga iya waƙoƙin da na yi na yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya zan dai faɗa ma ne kawai, amma Na yi, amma na yi aƙalla gaskiya za su kai 50 da wani abu haka.
Za a kimanta. Wacce ce bakandamiya a cikin waƙoƙin nan?
Eh to, bakandamiyan a cikin waƙoƙin a dai da kafin a yanzu, akwai wani ƙasida da na yi wanda shi ban mai bidiyo ba, amma ya zagaye wurare da dama. Shine wanda a baitin za ka ji ina.
Eh, dama za mu zo wurin, sai ka kawo masu kallo da saurare kai tsaye dai yadda ka yi waƙan.
Na eh.
Kuma Bismillah.
Yauwa, shi ita ne waƙan da na yi ta kamar wanda za ka ji ana mu wallahi sai annabi, ɗan gata ku ce annabi. Ce za ku bar ta ne? A'a, ba za mu bar ɗariƙa ba. Za ku so ta ne? A'a, ba za mu so izala. Something like wannan baitin, wannan waƙan. To gaskiya ta ɗan yi nisa sosai dan wurare da dama ana amfani da wannan ƙasida sosai. Kuma yanzu cikin ikon Allah, cikin hikima na Ubangiji, a daidai yanzu in ka ce mun wace waƙa ce tawa bakandamiya wanda yanzu nake ji da ita, ba kowace waƙa ba ce da ta wuce wannan Mai Kishi Na, wanda take trending a yanzu. Dalili saboda mun yi ƙasidan kuma ƙasidan ta yi nisa fiye da tunaninmu mu kanmu, mu da muka yi ta. Kama daga ni da na yi ta har shi ogana Anas BRK, har abokan aikin da muka yi aiki da su. To gaskiya dai wannan ƙasidan an samu nasara sosai a kanta. Ba wanda za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah.
Sai wacce ƙasida kake magana?
Eh, ita ce Mai Kishi Na.
Wacce ce Mai Kishi Na?
Eh, ita ne wannan wanda na juya ta, wata waƙan Hausa ce aka yi ta ta soyayya. Sai na juya ta sai ta koma ta yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ne a ciki za ka ji ina ni annabi ne zaɓina, shi ne zaɓina.
Na annabi ni ne naku. Hai, ni annabi ne zaɓina, shi ne zaɓina, ya ɗa muradin raina, yana kishina ni dai.
Mu ma Annabi ne zaɓin mu, shi ne zaɓin mu, ya ɗa muradin ranmu, yana kishin mu mu ma.
Ni dai shi ne,
Mu ma shi ne,
ni dai shi ne.
Mu ma shi ne.
Assalamu alaika ɗa mai dubun isa, son da ke cikin zuciya muka zo mu fallasa. Mu yi ƙas da kai mu je ƙasa har mu durƙusa, don mu girmama wanda kamar sa babu an rasa.
Zaɓin mu, mai kishin mu, jagoran mu, ai manzon Allah ne.
Ni ma ai zaɓina, mai kishina, mai kishina, ai manzan Allah ne. Ina yi kira yara kuma je Islamiya, Islamiya nan ne tushen yin tarbiya. Islamiya sai ka Je za ka yi tarbiya, a can ake koya mana ƙaunar annabi. Shi ne silar samun 'yancin musulmi, sai hamdala.
Umma.
Gun Allah maƙaƙina.
Mun yi nasara don samun ka annabin farko. Muna bara kai mana ko da yaushe mi karko.
Ta sa min na samu nasarori sosai, musamman a shafukan sada zumunta na kamar TikTok haka da Facebook da kuma YouTube channel ɗina. Domin a TikTok ɗina wannan ƙasidan da na yi na Mai Kishina ita ce ma ta ɗaga ni. Lalle ina ba da gudunmawa shi ma can mukan je, akan gayyace mu wurin maulidi haka, saboda in muka je akan gayyace mu a matsayin sha'irai, mu je a ba mu dama, kuma sai mu ɗan tofa albarkacin bakin mu daidai wanda muka iya, wanda muka sani akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ma shafukan sada zumunta mukan yi ƙoƙari shi ma mu tura saƙo ya je ga masoya gaba ɗaya domin kowa ya amfana.
Ina da ina ne ka tafi a ƙasar duniya a sakamakon wannan waƙa na yabo da kake wanda kana alfahari da haka?
In gaskiya sakamakon waƙa na wannan da nake yi, na je wurare da dama, musamman jihar Bauchi. Na je jihar Bauchi duk ta dalilin wannan yabo da nake yi. So sannan kuma zan iya cewa ita kanta jihar Kano ban taɓa zuwanta ba sai ta dalilin wannan yabo shi ma da nake yi. Sannan na je jihar Jigawa, ita ma ban taɓa zuwanta ba sai ta dalilin wannan yabo da nake yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da yanzu wani irin abu nasarori ka samu wanda kana alfahari da haka?
Eh, kai, ai gaskiya nasarorin ma ba su ƙirguwa. Sai dai mu ci alhamdulillah. Domin gaskiya daga fara wannan abu zuwa a yanzu, daga fara wannan abu zuwa a yanzu na samu nasarori sosai, an ga ci gaba kuma. Kuma na kusa da ni sun gani, na nesa da ni sun gani, ni kaina na gani. To don haka akan dai wannan yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah.
In aka yi maganan nasara sai an yi maganan ƙalubale. Tun daga lokacin da ka fara koyon waƙoƙin nan zuwa yanzu da dai cikin ikon Allah an san ka a duniya, wani irin ƙalubale ka fuskanta?
To na fuskanci ƙalubale. Eh, amma shi ma za mu ce, shi ma dai za mu ce alhamdulillah. To ƙalubale ba wani ƙalubale ba ne wanda ka san cewa in dai kana tafiya a rayuwa to dole za ka iya ka fuskanci ƙalubale, ka fuskanci rashin ƙalubale. Yauwa, to shi ne kawai abin da zan iya tunani.
Ya labarin iyali?
Eh, ina da iyali, ina da mata guda ɗaya. Kirana ga masoyana shine ba abin da zan ce da su sai dai in ce alhamdulillah, sai dai in ce na gode, na gode da soyayya, Allah ya ƙara ƙauna kuma Allah ya bar mu tare. Ina miƙa godiya sosai marar adadi ga mahaifiyata da take bani gudunmawa game da wannan lamari da nake kai. Tana bani gudunmawa 100%. Don haka ba abin da zan ce mata sai dai in ce alhamdulillah, na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Sannan sai kuma babban yayana wanda shine Magatakarda Aliyu Magatakardan Ifira, wanda shi ma yana bani gudunmawa 100% a sabga. Eh to ɓangaren abokan harka su ma zan yi godiya a tattare da su da fatan Allah ya ƙara ƙauna, musamman Zahraddeen Zaid Gaison wanda aka fi sani shi da Zahraddeen. To ya kasance mun mutum ne wanda mukan fita maulidi tare wurare da dama, yakan yi amshi duk da za mu je tare. To shi ma jajirtacce ne a sabgan sosai musamman. Sannan kuma akwai abokan harka kamar irin su Maraka dai da sauransu.
Ni dai shi ne.
Mu ma shi ne.
Ni dai shi ne.
Mu ma shi ne.
Assalamu alaika ɗa mai dubun isa, son da ke cikin zuciya muka zo mu fallasa. Mu yi ƙas da kai mu je ƙasa har mu durƙusa, don mu girmama wanda kamar sa babu an rasa.
Zaɓin mu mai kishin mu Jagoranmu, ai manzon Allah ne.
Ni ma ai zaɓina, mai kishina, mai kishina, ai manzan Allah ne. Ina yi kira yara kuma je Islamiya, Islamiya nan ne tushen yin tarbiya. Islamiya sai ka je za ka yi tarbiya. A can ake koya mana ƙaunar annabi, shi ne silar samun 'yancin musulmi.
Mene?
Sai hamdala gun Allah maƙaƙina.
Umma. Mun yi nasara don samun ka annabin farko. Muna bara, kai mana ko da yaushe mi karko.
Oh, lallai sai mun dage yanzu mu ƙara karatu, ko yaban annabi ai dolan dolan sai da karatu. Makaranta kuma je bai da mai zai ilmantu, ko hadisin annabi da koya ma, ko alifin bawun Qur'ani mai girma.
Ƙauna ta shige mu annabi ɗaha a jinjina maka, yadda ka so mu ɗaha ilahu ne ɗaya zai saka maka. Ku tashi mu jinjina masa dan shi ne tarin muka assasa. Tafi kuma tattafa masa in hali yayi ma kuma rausaya.
Sallu ala nabiyil karimi dahi, shine zaɓin mu mai kishin mu, ai manzan Allah ne.
Mu ma ga zaɓin mu mai kishin mu,